A labaran na yau za ku ji cewa matsalar jirgin sama ya hana mataimakin shugaban ƙasar nan Kashim Shettima zuwa Amurka. A kuma labaran na yau za ku ji cewa an rage wa 'yan rukunin Band A farashin wutar lantarki a ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa mahaukaciyar guguwa ta kashe kimanin mutane uku a Tanzania. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 7 ga watan Mayun shekarar 2024. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya fasa zuwa taron tattalin arziki tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka da za a yi a birnin Dallas na Amurka kamar yadda aka tsara tun da farko, a cewar fadar gwamnatin ƙasar. Yanzu haka dai ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar ne zai wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a cewar sanarwar da kakakin ofishin mataimakin shugaban ƙasar ya fitar a yammacin jiya. Har yanzu dai shugaba Bola Ahmed Tinubu bai dawo gida daga ziyarar da ya kai ƙasashen Netherlands da Saudiyya ba, abin da ya janyo 'yan adawa suka fara nuna damuwa game da wanda zai jagoranci ƙasar idan Shettima ma ya yi tafiya. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta ce matsalar jirgi ce ta hana mataimakin shugaban ƙasar tafiya. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta hannun hukumar hada-hadar hannayen jari ta ƙasa ta shirya fitar da naira daga duk wata manhaja ta crypto a daidai lokacin da gwamnati ke ƙara ƙaimi wajen magance masu satar kuɗaɗen musaya da masu satar dala. Wannan ci gaban ya zo ne bayan wani yunƙuri na baya-bayan nan da gwamnatin tarayya ta yi na daidaita kasuwar crypto ta Najeriya da aka ƙiyasta dala biliyan 57. Sabon Darakta Janar na hukumar Imotimi Akama ya bayyana shirin gwamnati na baya-bayan nan yayin ganawa da mambobin masana'antar blockchain ta ƙasar nan a ranar Litinin. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani jariri ɗan wata 4 da haihuwa a jihar Akwa Ibom. Da misalin ƙarfe 3 na daren Asabar ne wasu 'yan bindiga biyu suka kutsa kai cikin gidan wani magidanci mai suna Mr. Edemi Eyo. A cewar magidancin, 'yan bindigar sun fi ƙarfinsa, matarsa tana ta ihu, amma suka ƙwace jaririn daga hannunta suka shiga wata mota da suka zo da ita suka tsere. Magidanci ya ce wannan abin ya faru ne ba da jimawa ba da ya rasa ɗansa na fari wanda ya rasu 'yan watanni bayan haihuwarsa. Iyayen jaririn da ke zaune a ƙauyen Eniate da ke ƙaramar hukumar Itu sun roƙi jami'an tsaro su taimaka su ceto musu jaririn nasu daga hannun maharan. A kuma wani labarin, hukumar kula da samar da lantarki ta ƙasar nan ta rage farashin wutar lantarki ga waɗanda suka faɗa cikin rukunin Band A masu samun ƙarfin wuta fiye da kowa a ƙasar. Jami'in hukumar ta NERC Usman Abba ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne saboda karyewar darajar dala, inda yanzu farashin ya sauko daga Naira 225 kilowatt zuwa Naira 206.80. Ƙasar nan na samar da lantarki ne ta hanyar amfani da tashoshin masu amfani da ruwa da man fetur da kuma iskar gas. A makonnin da suka gabata ne hukumar ta ƙara farashin lantarki ga al'ummar ƙasar nan waɗanda ke samun lantarki na fiye da awa 20 a kowace rana. Lamarin da ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar nan, inda masana ke fargabar hakan zai iya kawo ƙarin hauhawar farashi. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A gasar nan gida Najeriya ta Nigerian Premier League, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta zazzaga wa Rivers United ƙwallo biyu, inda wasan ya ƙare a 2-1. Remo Stars dai ta ci ƙwallayen ne ta hannun Haruna da Mawena, yayin da Rivers kuma ta jefa ƙwallonta guda ɗaya ta hannun Okpe. Idan kuma muka leƙa ƙetare ƙasar Ingila a gasar Premier League, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta samu Manchester United ta mata ɗiban karan mahaukaciya, inda ta saka mata ƙwallaye huɗu a raga. Wato wasan ya ƙare 4-0. Crystal Palace dai ta jefa ƙwallayenta ne ta hannun Olise wanda ya ci ƙwallaye biyu da Mateta da kuma Michel. Wato dai a matakin da ake yanzu, United tana mataki na takwas a teburin Premier League. Hakan na nuna cewa kenan babu wata dama ga United ɗin na ta samu damar fita gasar cin kofin zakarun Turai a kaka mai zuwa. Sai dai kuma idan an zo kaka ta baɗiya, mu ce Allah Ubangiji ya sa suna cikin masu fita.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, wata mahaukaciyar guguwa ta kashe kimanin mutane uku a Tanzania. An bayar da rahoton mutuwar mutane uku tare da ceto wasu fiye da 100 a ƙasashen Kenya da Tanzania sakamakon mahaukaciyar guguwar da ta faɗa a ƙasashen a ƙarshen mako.
Ko da yake guguwar ta rage ƙarfi sosai yayin da ta tunkari gaɓar tekun Tanzania, ta haddasa ruwan sama da iska mai ƙarfi a yankunan kudancin ƙasar a ranar Asabar. A tsibirin Kilwa na ƙasar Tanzania, a yankin Lindi kuma, mutane biyu ne suka mutu sannan aka ceto wasu 80 kamar yadda hukumomi suka bayyana a ranar Lahadi. An samu katsewar wutar lantarki a mafi yawan ƙasar Tanzania a ranar Asabar sakamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi. Haka kuma an dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa tsakanin cibiyar kasuwancin Tanzania yayin da mahaukaciyar guguwar ta tunkari gaɓar tekun gabashin Afirka. Hotuna da aka yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta sun nuna gidaje da dama da iska mai ƙarfi ya lalata, yayin da itatuwan kwakwa suka faɗo kan gidaje sakamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa matsalar jirgin sama ta hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yin tafiya zuwa ƙasar Amurka. A kuma labaran na yau kun ji cewa an rage wa 'yan rukunin Band A farashin wutar lantarki a ƙasar nan. Da ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa mahaukaciyar guguwa ta kashe kimanin mutane uku a Tanzania. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan.